A huɗu gari uba. Kaga akwai 'yan Dogon Daji ta Nahuce, akwai 'yan Kuriya, akwai 'yan Kyambarawa, akwai 'yan Maguru, akwai 'yan Gidan Gardawa, da akwai 'yan Kuriya. Duk mu ne an ka ɗauko an ka ajiye ne. Har yanzu ku sai dai ku dinga hawan jirgi kuna tafiya da ɗayan ku, mu kuma muna nan kun ban mu nan cikin wa. Dan girman Allah a dibi halin da muke ciki, a zo a sasanci. A yi haƙuri. Wassalam.
Na ma.
Assalamu alaikum mutane. Assalamu alaikum mutanen jihar. Assalamu alaikum mutanen jihar Zamfara. Don Allah a diba, don Allah a yi adalci, don Allah a yi sasanci, don Allah muna cikin halin rayuwa. Muna cikin halin rayuwa. Akwai mutanen Kyambara, akwai mutanen Dogon Daji, akwai mutanen Jamba.
Alhaji, zuwa daga gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ala kulli halin. Don Allah ina son yi faɗakarwa daga gwamna kuma da jan ba da shawara game da abubuwan da ke faruwa a jihar ta Zamfara game da rashin zaman lafiya. Mu dai da muke nan mun riga mun gama karatun abin da yake faruwa. Rashin a tsaya a fahimci juna ne shine tsakani. Don wallahi mu shugaban wannan wurin, abin da ya nuna muna, yana nuna muna kaman shi ana son a nuna mai shi ba wani abu ne game da gwamnati, gwamnati, gwamnati. Yana a shirye yake shirya da gwamnati a yi sasanci, sannan kuma a samu maslaha da kowane ɗan al'ummar jihar Zamfara. To muna kira ga gwamnati, mu wani yaƙi da za ake cewa ana yi, wani meme da ake cewa ana yi, mu duk ba wannan ba ne gabanmu. Don girman Allah a fuskanci halin da muke ciki yanzu. Wannan daban da muke, akwai aƙalla mutum 150, akwai wata 200 da wani abu, akwai suna nan kala-kala. Ya za mu yi da rayuwa? To shi ne ni dai ina ba da shawara, sannan kuma ina kira ga gwamnan jihar Zamfara ya sani fa shi fa mutum ne, mu ma mutane ne.
Miƙe tsaye.
Yake mutum.
Miƙe tsaye.
Mutum ne kamar yadda muke mutane, mu ma mutane ne kamar yadda yake mutane. So don Allah da Annabi ya dubi kowa, mu adalci dai na shugabanci, a dubi Allah, a dubi halin da rayuwar al'umma take ciki, a duba. Wallahi.
To sai a yi. Miƙe tsaye. Miƙe tsaye.
Assalamu alaikum. Ya jama'a jihar Zamfara. Don Allah, don Annabi, muna kira gare ku, ku dubi halin rayuwarmu, ku dubi yanayin da muke ciki ga rayuwarmu, ku dubi cewa halin da duk ɗiyan talakawa ne, kuma ɗiyan talakawa su kun kai sun kai tsaye sun ka zaɓe ku, ba magana kuɗi, ba magana kuɗi kai ba, don mi? Don samun ci gaba. To su ɗiyan talakawa ba su samu ci gaba. Don girman Allah a taho a nemi sasanci, a tsaya a yi sasanci, kowa ya san matsayi ne, a ba kowa dama ta ya wala. Su Fulani a ba su dama su je su yi abin da suka so, mu Hausa su ba mu dama mu shiga cikin daji mu yi abin da muka so, mu samu sukuni. Akwai yarjejeniya tsakanin talaka, in Bahillace da Bahaushe, akwai amintaka kwakwara, amma yau ta yanke. Don haka, don girman Allah, ku dubi rayuwarmu, ku ceci rayuwarmu, halin da muke ciki yanzu. Mu yanzu na ne rukume mu na mu tsakanin Kyambarawa da Maguru da Dogon Daji da Gidan Gardawa, wallahi da Kurya, mun kai mu 200 har banda ƙananan yara, ga muna zube wuri guda. Don hakan ga ku diba, ku dibi ceci rayuwarmu jama'a. In yanzu an ga ce rayuwarmu yanzu nan, ku sani sai Allah ya tambaye ku, sai Allah ya tambaye ku. Don da mun ka an ka ce kun ka hito kun ka ce a zaɓe ku, an zaɓe ku ba don kuɗi ba, ba don mi ba, don dai samun ci gaba. To kaga mu ba mu ci gaba ba, mu ba mu ci gaba, mu mun ci baya. Ko ba haka ba? Don haka ku taimaki rayuwarmu don girman Allah.
Tsaya ta.
Assalamu alaikum.
Wajen mata ko wajen mata. Wajen mata.
To wata da
Ga hajiya nan ta
Ga hajiya nan, karama hajiya ga tan tsohuwa.
Da bi da ɗan tsohuwa.
A samu wata mace mai ɗan dama.
Tsaya to.
Na tsohon nan mai gida.
Ya ta wurin waya.
Ga nan. Eh, gashi kai ma kai magana. Ai duk magana ce dai ta sasanci kawai.
Assalamu
Magana ce duk ta sasanci.
Su dibe mu ma yanzu, su dibi rayuwata.
Ai ba rayuwar ka ne ba, ta rayuwar kowa.
Assalamu alaikum. Ina kira ga shugabanninmu, manyanmu da ke jagorantarmu a bisa haƙoƙan da Allah ya ɗora masu namu, bisa kuma ga alƙawullan da suka ɗauka na yin adalci gare mu, mu talakawa. To su kula da wannan domin Allah zai tambaye su. A wannan rukuni waɗanda duk ke nan wurin mutane ne na tsakani kaɗan, tsakanin Dogon Daji, Kyambarawa, Maguru, Kuriya, Gidan Gardawa, Jan Bako, su ne wannan rukunin a taƙaice kenan. Su ne ke Dubi al'umman nan.
Ba ma kai ku ga sauran ba. Ba ma kai ku inda sauran suke ba.
Shi ne ba a kai mu wurin da sauran suke ba, a taƙaice kenan ne. To don haka muna kira gare ku da tunatarwa, ku sani wannan alkawali Allah zai tambaye ku a kan shi. Don alkawali ne kuka ɗauka kuma amana ce. Ku yi ƙoƙari ku sauke nauyin da Allah ya ɗora maku. Ku dubi halin da mu rayuwarmu take ciki. Ku duba ku gani da idonku. Ku duba ku gani, to ku taimaka mana ku dawo a bi hanya wadda a ta maslaha, a zama abu ɗaya, tsintsiya ɗai, maɗauri ɗaya, a samu ci gaba. Don da zaman lahiya ake samun ci gaba. Idan babu zaman lahiya, ba ta yadda za a yi a samu wani ci gaba. Haza wassalam, da fatan Allah ya sa haka ta tabbata, ku ji wannan kira.
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ina kira ga al'umma 'yan uwanmu na jihar Zamfara gaba ɗaya, maza da mata. Wanda yake shi shugabanci abu ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ɗora ma ɗan adam. Idan Allah ya ɗora ma shugabanci, abin da ya kamata ka yi wa 'yan uwanka, ka yi masu adalci. Kuma adalcin da za ka yi masu, duka mai haƙƙi, ƙaramin yaro ko babba, ka ba shi haƙƙin shi kamar yadda shari'a Musulunci ta tanada. Mu mutane ne waɗanda muna zaune gidajenmu lafiya. Kun ka zo kun ka shugabance mu, mun ka aminta da shugabancin ku. Kuma mun ka je da mu da ɗiyanmu da 'ya'yanmu da sarakayyanmu da maƙwabtayye, mun ka zauna, kun ka ce wa'in shine an ka hita shugaba. Kuma mun ka zo mun ka ɗauko ƙuri'anmu, an ka shanya mu ga rana tsawon wani lokaci. Mun ka zo mun ka jefa mai ƙuri'a. To a kwana a tashi an waye gari yau talaka bai da girma, bai da wata daraja. Kuma duk mutanen da aka ɗaukowa a zo nan wurin nan da suwa ba ɗayan masu kuɗi ba ne. Wani baba ne sai sahiya ta waye je neman abin da ya ce je kawo ma gidan nan. Wani baba ne baya da rai, wani inna te ba ta da rayuwa, wani baba ne bai wuce mai kuya 10 ba, wani baba ne bai wuce ba mai kuya 20 ba. Kuma a ce mu da a haka a tauye a dunkule. Kuma a zo kuma kun zo kun sani abun ga, kun san yadda za ku yi, ku zo ku yi maganin abun, ku nemi mutanen nan a yi sasanci, a bar faɗa, a bar yaƙi, a zo a yi maslaha, kowa ya san matsayi ne kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, kowa ya san wani bagire ne yake. Yaƙi bai yi, amma mu dai ga mu nan kawai kara zube. Kuma jihohin Arewa babu jihar da wannan al'amarin ya fi ƙamari kamar mu nan ne, saboda matsalar shugabanninmu na mu na jihar Zamfara ne. Banda haka nan, yanzu nan ne mun kai sama ga mutum 250 ga mu nan ne, amma a nan ne ba ka samun wanda uba ne ya mallaki abin miliyan 3 ko miliyan 4. Abin da aka ƙaƙaba da shi dai shine kawai ƙasar gona. Wani kuma uban nashi ya mutu, an kasa masa 'yan kuyan 5, 10, 6, 9. Haka al'amuran nan suke. Kuma yanzu su ne dole mutum zai ɗauka ya je ya saida domin Ya zo domin ya fanshi kai ne, ya ceci rayuwa tai. Saboda haka ina kira ga al'umma, don Allah a diba muna halin ga, a zo a yi, mutanen nan suna neman a yi sasancin nan da suwa, amma abun nan ya gagara. Rayuwa ta riga ta yi nisa. Haza wassalam, Ubangiji Allah ka sa mu gane.
To, amin. Sai a yi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina ƙara kira ga jama'ar jihar Zamfara baki ɗaya. Sunana Yakubu Abubakar Kuren Madaru. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara su dubi Allah, su dubi Annabi. Duk abin da za su yi, su sani cewa su yi wa talakawansu adalci. Don ga halin da muke ciki yanzu, muna cikin wani hali na rayuwa, mawuyacin hali. Domin talaka baya da abincin da zai ci cikin gidan shi. Sai sahiya ta waye, wani ya je ya yi lebaranci, wani ga nan, wani noma, wani kiwo, wani da sauransu dai, a ɗan nemo abin da za a ci gida, a zo a yi lalurori da sauransu. To an waye gari yanzu abubuwan nan sun tsaya ciccic, babu komi, an ɗauko mu, mu mutane ne, an kawo mu ga daji. An ɗaure mu, ba mu ba wani labari. Sannan shugabannin ga duk wanda za a dibawa wurin nan ne cikin wannan wuri, babu ɗan mai kuɗi guda wanda za a ce maka gashi wanda mahaifi ne ya mutu ya bar mashi ko naira miliyan 2 ko 3, duk ɗiyan talakawa ne. To don Allah, don Annabi, shugabannin ga su dubi Allah, su dubi ma'aiki, su tausaya ma rayuwarmu, su sani duk abin da za su yi fa ranar gobe alƙiyama sai Ubangiji ya bincike su. Su tausaya ma rayuwarmu, don Allah su cece mu ga wannan hali da muke ciki, domin a yi sulhu da waɗannan bayan Allah, a kai ƙarshe waɗannan matsaloli su wuce, kowa a ba shi dama ya te ya yi, masu kiwo su yi kiwonsu, masu noma su yi nomansu, masu hulɗar kasuwanci su yi, masu lebaranci, kowa da inda Allah ya ce ya ci abinci. Amma idan ana zaune lafiya, kowane da yanayin yadda al'amuran nan za su gudana. Don Allah ina ba da shawara na cewa don Allah a taimaka ma rayuwarmu, a taimaka ma rayuwar al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, a taimaka ma al'umma, a ceci rayuwarmu don Allah, don Annabi, a yi sulhu domin kowa a sallame shi, kowa ya koma halin da yake ciki gidan shi, kowa ya ci ga lalurar iyalin shi da sauransu. Don Allah a tausaya mana, a ceci rayuwarmu.
To, sai mata shi kenan shi. Miƙe to. Miƙe ke.
Don Allah, don Annabi, ku diba yanayin da muke ciki, ku diba ɗiyata, ku taimaka mana, ku taimaka mana, 'yan gidan Gardawa ne. Ku diba ɗiyata wadda ta koma, ku taimaka mana don Allah, don Annabi, ku taimaka. Haba Haruna, Haruna, ku diba ku gani.
Shugabanmu ya taimaka mana ya fanshe mu a
Haruna, ku diba ku gani wadda ɗiyar ga ta koma ba ta lafiya.
Wanga mai kuka ya ka turowa, don Allah ya taimaka ya fanshe mu.
Za a ga mai so duka, don Allah da Annabi, ku diba ku gani, ku diba halin da muke ciki. Haruna Asabe ce, ku diba ku gani, ku taimaka ma rayuwarmu. Ku taimaka mana don Allah don Annabi.
Muna son zaman lahiya, kowa ya zanna lahiya, kowa ya
Yaro saboda wahala sai dai a bashi kuɗi ya sha. A taimaka.
Ga su nan dai sun fi son lafiya, mu ma ba mu da
Yaran mu sun wahala.
Ko waya ba mu samu wadda za mu yi, wadda ita ce ta
Muna biɗar sasanci.
Wanda a gidan Garda, don Allah don Annabi, in ya gani ya ƙoƙari ya anshi lambar waya, don Allah ya kira mu gane lamba ba har yau wadda ita ce wadda za a ganewa, wadda za a bugowa rayuwar mu ta sanyi, kowa na magana ban damuwa. Har yau mu samu lambar waya wadda take ita ce. Yan gidan Garda, don Allah a taimaka, duk inda sun ji lambar waya take su ƙoƙari su sai su anshe ta, a yi muna magana don Allah. Muna neman alfarma. Duk wanda ya ga wanga abu wanda yake cikin gidan Garda, don Allah ya hanya hanya ta ya anshi lambar waya. Ya anshi lambar waya don Allah, wanda a gidan Garda, duk inda ya ji ta daga nan ko ina ta kai, don Allah.
To sai waɗannan.
Tausaya muna, 'yan gidan Garda.
In Dogon Daji, ku tashi kuma ku kai bayani.